Maganan Sheikh Asadus Sunnah da ya yi cewa idan mutum ya mutu Allah na iya laifi, na iya yafe masa. Kun san akwai laifi tsakanin ni da Allah, akwai kuma laifi tsakanin ni da mene? Bawan Allah. Idan laifi ni da Allah ne, wannan zan ce Allah ya yafe mun, wa Allah ne laifin. Na ƙi yin sallah, wannan wa Allah ne. Na ƙi yin azumi, wannan wa Allah ne. Na yi kaza, na yi kaza, wannan wa Allah ne. To in na dawo na ce ya Allah yafe mun, wannan Allah zai yafe mun. Amma akwai laifi tsakanin ni da bawa ɗan uwana. Bawa na ɗan uwana ya mun, ma'ana na masa laifi. To wannan laifin da na yi wa ɗan uwana bawan nan, Allah ba zai gafarta mun ba sai in na nemi ya yafe mun shi. Ina fata mun fahimta. Sai in na nemi shi ya yafe mun. Idan na nemi shi ya yafe mun tukunna kafin sai in je gun Allah, sai Allah ya yafe mun. Wannan mai Riyadus Salihin a farkon babin nan da muka karanta ya kawo wannan magana. Kun fahimta? Tare da sharaɗoɗin mene? Tuba. Haka ne ko ba haka ba? To matsalan da yake tafe shine wannan magana saɓani ne na malamai. Dan na ga wasu suna nisabta shi Asadus Sunnah da Sheikh Lawan Triumph da maganan cewa wai jahilci suka yi. A'a, ba maganan jahilci, tunda akwai malaman da suke da wannan fahimta. Ina fata mun fahimta. Tunda akwai malaman da suke da wannan mene? Ɓangaren fahimta. Wasu kuma suna da wancan ɓangaren fahimta. Ba a cewa mutum yayi jahilci ko yayi wauta ko yayi shirme in muddin maganar da ya ɗauko ta akwai wanda ya dogara da su. Su waɗanda suka ce Allah ba zai yafe ba, kun ji hujjarsu daga cikin maganar Imamun Nawawi, tunda a gurguje muke yi. Shi kuma Asadus Sunnah wanda suka ƙarfafa maganansa Sheikh Asadus Sunnah shine su suna kafa hujja ne ina mutumin nan da ya kisan rai 100 ba ɗaya. An fahimta? Ba ya kashe mutum 100 ba ɗaya ba? To mutane da ya kashe 100 ba ɗayan nan ya gagara nutsuwa har sai da ya je yana neman malami, ya nemi wani malami, malami jahili, ya ce masa ba yanda za a yi Allah ya yafe maka. Kaga yana kan fatawan wa'yancan kenan. Ba yanda za a yi Allah ya yafe maka, duk da wannan ɗin mai bauta ne ba malami ba. To sai ya ce ba yanda za a yi, ce wannan mutum ya tattara ina shi ina shi ya shirin shiga wuta, shi dai Allah ba zai yafe masa a duniya ba. To ya faɗi wannan magana sai bai nutsu ba, ya ga yanda ba yadda za a yi, sai ya ji haushin wannan fatawan da wannan malami ya yi. Bai tsaya ba, ya sake ya murƙusa wannan malamin, ya murɗe shi, ya haɗiɗiye, ya kashe shi. Duk da ya kashe, yanzu ya cika rai ɗari kenan. Haka ne? Ya cika rai 100. To tunda ya kashe mutum rai 100, bai tsaya ba har yanzu yana neman wani malami ya bashi fatawa mai matsayinsa a gun Allah, shin zai iya tuba? Baya so dai ya mutu da wannan laifin a kansa. Bai tsaya ba sai da ya je ya samu wani malami aka gwada masa, yayi ciki aka gwada masa wani malami. Da ya samu malamin ya ce wani mutum ne ya kashe rai 100, yana da daman tuba. Ya ce wa zai rabe tsakanin bawa da Allah? Wa zai rabe tsakanin bawa da Allah? Ai ba wanda zai rabe tsakanin bawa da Allah. Allah na iya gafartawa, Allah na iya yafewa. Don haka ya gaya masa sharuɗin tuban, ya tuba, ya kuma kama hanya. Ya ce masa ka bar wannan wajen da kake ɗin lalatattu ne, ka tafi wajen yi masa kwatance mutanen kirki, ka je ka zauna ta da su. In ka koma inda kake za ka koma wannan laifin, kuma Allah baya son ka tuba ka koma. Yayi hijira, ya tashi daga inda yake, ya kama hanya zai je inda aka mai kwatance mutanen kirki. Akan hanya Allah ya turo mala'iku guda biyu, da mala'ikun azaba da mala'ikun rahama. Allah ya turo ne da gangan dan ya gwada wa bayi darasi. Duk su zo lokacin mutuwarsa yayi. Wannan mutumin ashe ya tuba a ƙarshen rayuwarsa ne, sai kuwa mutuwa ta kwantar da shi. To mala'iku suka zo suna cacan baki, wa zai ɗauki rai? Na azaba suka ce mu za mu cire ran shi, na rahama suka ce mu da mu cire ran shi. Kowanne yana kokuwa. Ina fata mun fahimta. Kowanne yana kokuwa sai shi daidai cire ran. An fahimta? Mala'ikun rahama suna ƙoƙarin zarewa, mala'ikun rahama su ma sun ce su ne, da na azaba da na rahama. Sai Allah ya turo wani mala'ika a siffan ɗan adam, ya zo ya musu hukunci. Da ya zo ya musu hukunci, Ya ce ku auna ta ina ya fi kusa, daga wannan muguwar garin da kuma wancan kyakkyawan garin, ta ina ne ya fi kusa? Sai aka auna, sai aka samu ya fi kusa ta wancan gari kyakkyawa ɗin. A wani ruwayan ma ya fi kusa ta wannan mummunan garin. A wannan magagin mutuwansa sai haka da ƙirjinsa sai murgina, sai ya fi kusa ta garin da zai je mai kyakkyawan. Sai ya ce to yanzu ku ɗauki ransa ku mala'ikun rahama, tunda ya fi kusa da kyakkyawan garin. Suka ɗauki mala'ikun rahama, suka ɗauki ransa, ya mutu, kuma Allah ya shigar da shi aljanna, ya karɓi tubansa. Muhallin shahid a nan shine su waiwaye kashe mutane. Akwai babban zalunci kamar ka cire rai? Shi fa ba cin dukiyar muka yi ba. Da in kashe ka da in ci dukiyarka, wanne yafi illa? Kisa yafi. To shi kisan yayi. An fahimta? Kuma babban illa shine, ku sake lura, ai babban illan da za ku sake lura a nan wajen shine, illan da za ku sake lura a nan, babban illan da za ku sake lura a cikin wannan, ka kashe mutum, da ka kashe shi ta ina da ka ce ya yafe maka? A ina da ku haɗu? A lahira. An fahimta? Kuma ga manzon Allah ya ce la zawalud dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami imri'in muslim. Duniya ta gushe ga baki ɗaya, babu ita, ta rugurguje, ta yi bombing, shi yafi a wajen Allah akan a kashe rai na musulmi guda ɗaya. Duk girman ɗakin Ka'aba, wallahi manzo Allah ya ce bai kai darajar ran mumini guda ɗaya ba. Bai kai darajar ran mumini guda ɗaya ba. To yanzu kun ga gashi kuma Allah ya yafe masa. Kenan ashe laifi idan kai nawaye, da kai da wuya duk mallakan gangan jiki ne. Da kai da bawan da ka zalunce shi gabaki ɗaya na Allah ne. Wallahu ghafurur rahim ne. Kuma in ya so zai gafarta maka kai ɗin da kai laifin, ya kuma gafarta ma wanda mene ka kashe ɗin. Duk Allah ya ce ku shiga aljanna. Wannan rahama ce tashi. Wato fa'alun lima yurid ne shi Allah. Kuma ya ce yaf'alu ma yuridu. An fahimta? Yana aikata abin da ya so. Kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah kai me yasa kai haka, sai dai shi Allah su ku yake tuhuma. Idan haka maganar Sheikh Asadus Sunnah ba wai jahilci bace. Shi Asadus Sunnah da yayi wannan maganar ya san inda ya ɗibo, ya san hujjan da yake da shi. Ina fata mun fahimta. Kaɗan daga ciki kenan. Kuma ka gane duk wani matsala da ka sani akwai saɓanin malamai a kansa, ba abin da babu saɓanin malamai. Ina fata mun fahimta. Adalcin da zamu yi kenan. In ka kawo waɗannan hujjojin, to ka sake kawo waɗancan hujjojin wa'incan. Kuma bugu da ƙari da zan ƙara muku bayani, ba muna magana akan gafaran Allah bane? Ko wannan hadisin ma ai gafara ce. Yanzu anan an faɗa maka laifin ne? An ce bawa yayi laifi, ya sake komawa yayi laifin, ya sake komawa yayi laifin, ba yayi ba? Ya kuma zo ya roki Allah ya yafe masa, ya sake roƙon Allah ya yafe masa. An faɗi irin laifin? To laifin ba ambace ta ba. To tunda ba ambata ba, kai baka saka ce ga irin laifin ba. Laifin tana iya yiwuwa ma hadda laifin ta shafi hadda laifin wanda ka zalunta. Kuma da ƙarshe Allah ya ce na yafe ma. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce na yafe. Kuma sannan bugu da ƙari, ku tuna da mutumin nan da ya yi laifi, muggan laifi, shi ma ya yi laifi, duk wani laifi da ka sani ya aikata, duk wani laifi da ka sani ya aikata. To tunda an ce duk wani laifi da ka sani ya aikata, sai ka cire wannan ɗin. In ka cire, waye ce ka cire? Shi wannan matsalan na wani ka zalunce shi ɗin, ai ba ka cire shi ba, shi ma yana ciki. Da yayi laifin gabaki ɗaya, sai ya tara duk ƴaƴan shi gabaki ɗaya. Ya ce na ganin na yi kusan mutuwa, amma yanzu abinda nake so da ku ƴaƴana, in na mutu wasiya shine ku kama, in na mutu kar ku busune ni, saboda na tabbata in kun busune ni kuka sani a kabari, Allah zai kama ni. In ya kama ni kuma ba zai yafe mu ba, sai ya afka ni wuta, zai mun azaba. Don haka abinda nake so da ku shine in na mutu Ku ɗauki gawa na ku ƙona, ku je bakin ruwan teku, ku ɗibi tokan, ku ke barbaɗar da ita kaɗan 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 sai ta watse a cikin teku. Idan ta gama ƙarewa, to daga wannan lokacin in ta gama ƙarewa sai ku watse ku tafi. Dalili kuwa in kun yi haka kun yi hanyar da Allah ba zai kama ni ba. Na watse na barbaɗu. To daga nan shikenan Allah sai ya kashe shi. Sai aka masa haka, suka barbaɗar, toka ya ƙare, suka watse suka tafiya su. Sai Allah ya kama shi ya haɗa shi. Sai gashi gaban Allah. Sai hannu ta hau makirkita. Na shiga uku na lalace. Sai Allah ya ce a'a, me yasa ka yi min wannan laifin? Sai ce ya Allah, na yi ne dan dalilin tsoron azabanka. Na san irin laifin da na yi ko ta yaya ba za ka yafe min ba. Kaga ya mutu da ko ta yaya Allah ba zai yafe masa ba, saboda akwai laifin da ya tara a kansa. Sai Allah ya ce to na yafe maka. To shi ya da kai da wannan? Kalman wallahu ghafurur rahim ɗin nan fa da gaske ne. Kalman yaf'alu ma yasha ɗin nan da gaske ne. Hatta kaddara da ka sani ba an rubuta ba, an ku dinga gane nassi da inda Allah yake magana. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. Wannan yanda Allah ya ce ku kiyaye wata ranar da za ta zo ba za a karɓi cin hanci ba, ba abin da za ka bayar ko ba mai taimakonka. To a can gefe ka tuna da wallahu ghafurur rahim Allah ya faɗa, ka dinga haɗa su. Ina fata mun fahimta. An gane hadisan da suke maganan cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama hatta yuqada lishatil jalha min ash-shatil qarna, cewa za ku ba da haƙƙi ran kiyama har sai an yi hukunci tsakanin ma dabbobi mai ƙaho da dabba wadda bata da ƙaho, sai a fitar da ƙaho ma wanda take mara ƙaho, a ce tun kuɗin da mai ƙaho ta miki a duniya kirama ke ma. Aka ce har dabbobi za a musu haka. Shi ma kar ka manta da maganan wa'annan hadisin da muka kawo su. In akan maganan haƙƙi ne, wallahu ghafurur rahim, kar ka manta da shi. Haɗa su ake a fidda natija. A ƙarƙashin wannan ake samun malamai su samu saɓani. Ko Google ka je ka yi googling, ka rubuta hal yaghfirullahu dhulma, hal yaghfirullahu lil abdi adh-dhulma alladhi zalama ghayrahu aw adh-dhulma alladhi zalama ghayrahu. Ka rubuta ka ga maganganun da malamai za su fito maka da shi, kaga yadda abun yake. Ta haka saɓani ne. In kawai ka duba wannan ma za ka ga saɓani ne. Ta haka maganan cewa a yi ta jahiltar da wani har a zubar da darajarsa ni ba na so. A yi adalci sai a ce wa'annan ga maganansu shi ne malam wane ya ɗauka. Ka tabbatar wa al'umma cewa lallai akwai wannan maganan shi ne wannan malamin ya ɗauka, shi ne Shek Asadu Sunna ya ɗauka. Sannan kuma ga wannan maganan kai kuma wanda kake kai sai ka ƙarfafa ta da hujjanka ka ce ita tafi, sai ka kawo hujjoji. Kaga duk wanda zai ji ya san Malam Asadu Sunna ba jahilci yayi ba, ba wauta yayi ba, balle ka tallata shi wa duniya cewa shi jahili ne. Gaskiya ba jahili ba ne. Na fata muna fahimta, ba jahili ba ne. A kwata kwata ba jahili ba ne. Tunda maganar sa ya dunguru hujja. An gane wannan kuwa? An gane? Ku daina zubar da mutuncin darajar malanta. Ku daina zubar da darajar waɗanda Allah ya ɗaukaka su. Ku daina haɗiɗiye magana lokaci guda da mutum ya yi magana ka haɗiɗiye ta kana ƙoƙarin kai masa hari, shi dai ya zama flat, a daina sauraron sa, bayi da kima, bayi da daraja. Wannan ba da'awar musulunci ba ne. Idan ka zidda kimarsa kace bayi da daraja, ta iya kai da ka riga shi mutuwa. Kai ɗin da kake cewa kai kake da darajan, kai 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 ne, kai ne, anta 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 anta, sai ka riga shi mutuwa. In ka mutu waye zai ci gaba? Asadu sunnan ne. Yanzu ba Malam Ja'far ai, ba Albani, duk inda sun zubar da darajar kowa sai aka ce su ne kawai. Yau waye malaman wanda ka zidda darajar su, su suka yi tsawon kwanan, wa da su tallafo musuluncin? Wannan sako na farko kenan.